Matsalar al-istiwa ala al-arsh, akwai wani ɓangare da zai iya tilasta wani ɓangare ya ɗauki maganarsa ya bar tasa? To ya zama jarrabawa ke. An fahimta? Matsalar mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jarrabawa Allah ya jarrabi bayansa ne da wannan matsalar. Yasa duk wanda ya tashi ce ina iyayen manzon Allah suka shiga, ce kai ina iyayenka suke, ka binciki makoman iyayenka. To tambayar wannan rashin kunya ne, rashin ladabi ne, rashin ladabi ne. Sai ka ce kai ka san makoman iyayenka tukunna? Rashin ladabi ne game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Matsala ce da Allah ya jarrabi bayansa. Malamai wanda ya zare takobi, wanda ya zare alkalami, wanda ya binciko, kowa ya yi magana a ciki saboda mai ya karewa, ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuka tara yara kuna koya musu rashin ladabi, abin da za su tashi kenan. Ka san makomansa ko baka sani, ka sani ko baka sani ba, bai tare ma a duniya, me rage ma a duniya? To ina ma na wannan tambaya? Sai ya zamo kamar tambayan al'arshi kenan. Aka je wajen Imam Malik aka ce ma ma'ana al-Rahman al-arshi istawa? Sai ce al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu ghairu ma'qul was su'alu anhu bid'a. Ku fitar da shi. To kai ma an tambaye ka me makoma, sai a ce as-su'alu anhu rashin kunya kenan, a fitar da shi daga musulunci. An fahimta? Sai a ce wayannan suna cikin abubuwan da Allah ya jarrabi bayansa, da Allah ya ga dama sai ya fita, sai ya faɗi kaulan wahida. Matsala ta faru, malamai kan kowa an yi littafi cikin kaza, Sayuti ya ce kaza, Sayuti ya ce kaza. To ka isa ka zo ka ce yana cikin matsalolin da Allah yake jarrabin bayansa matsalar maulidi. Ba ɓangaren da ya isa ya ce sai dai a ɗauki maganarsa a bar. To ba matsala ta zama fitina ba kenan, ba jarraba ba ce ba ne kenan. Eh.